Yanzu kuma sai rahotanni. Ƙungiyar Gamayyar Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ta baiwa sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar wa'adin kwanaki 7 su mayar da ragamar mulki hannun Shugaba Bazoum ko kuma su fuskanci mummunan martani. Wannan wa'adi na daga cikin ƙudurorin da aka cimma a wajen wani taron gaggawa da ƙungiyar ta yi kan juyin mulkin Nijar ɗazu a Abuja. Haruna Shehu Tangaza ya halarci taron, ga kuma rahotonsa.
A yayin taron, wanda shugabannin ƙasashen yammacin Afirka takwas da wakilan shugabannin ƙasashen yankin uku, ciki har da Mohamed Bazoum, suka halarta, ƙungiyar ta yi kai ɗaya cewar har yanzu Bazoum shine ta sani halattaccen shugaban Jamhuriyar Nijar, don haka ta yi kiran da a gaggauta sakinsa tare da mayar da shi kan mulki, kuma ta sa kafa ta yi fatali da duk wani saka hannu kan takardar murabus da aka sa Bazoum ɗin ya yi. A cikin sanarwar bayan taron, wadda shugaban hukumar gudanarwar ƙungiyar ta ECOWAS Umar Aliyu Ture ya karanto, cikin kakkausan lafazi ECOWAS ta ba sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar wa'adin kwanaki 7 su maido da gwamnatin da tsarin mulkin ƙasar ya amince da ita ko ta ɗauki mataki kan su, ciki har da na soji.
In the event the authorities' demands are not met within one week, take all measures.
Idan ba a yi wa hukumar ECOWAS yadda ta buƙata ba nan da mako ɗaya, to za a ɗauki dukkanin matakan da suka wajaba don maido da Jamhuriyar Nijar kan tsarin mulkinta, ko matakan za su iya haɗa da na amfani da ƙarfin soja. Akan haka, manyan hafsoshin tsaron ƙasashen ECOWAS za su gana da gaggawa.
Daga nan sai ƙungiyar ECOWAS ɗin ta sanar da ƙaƙaba wasu takunkumai kan Jamhuriyar ta Nijar waɗanda za su fara aiki nan take.
One, closure of land and air borders between ECOWAS countries and Niger.
An rufe duk iyakokin Nijar da ƙasashen ECOWAS na ƙasa da sama. An hana tashin duk wani jirgin saman fasinja daga ƙasashen ECOWAS zuwa Nijar da kuma tasowar duk wani jirgi daga can. An jingine duk wata hulɗar kasuwanci da ta kuɗi tsakanin ƙasashen ECOWAS da Nijar. An rufe ɗaukacin asusun ajiyar da Nijar ke da shi a babban bankin ƙasashen ECOWAS. An haramta a Nijar samun kowane irin taimako ko yin hulɗa da cibiyoyin kuɗi na ƙasa da ƙasa, musamman bankin saka jari na ƙasashen ECOWAS da kuma bankin raya ƙasashen yammacin Afirka.
With all financial institutions, particularly EBID and BOAD.
Bugu da ƙari, ƙungiyar ta ECOWAS ta ce ta ƙaƙaba haramcin tafiye-tafiye da kuma rufe asusun ajiyar jami'an sojin da ke da hannu a juyin mulkin, su da iyalansu da kuma ɗaukacin fararen hular da suka nuna goyon baya ga waɗannan sojojin. A bayyane take dai martanin ƙungiyar ta ECOWAS ya fi zafi sosai a wannan karon idan aka kwatanta da wanda ta mayar ga juyin mulkin da aka yi a wasu ƙasashenta kamar Mali da Burkina Faso. To ko me ya canza yanzu? Tambayar kenan da na yi wa Abdulaziz Abdulaziz, wani mai taimakawa shugaban Najeriya kana shugaban ƙungiyar ta ECOWAS Bola Tinubu wajen watsa labarai.
Wato sun ga ana yi musu ɗauki ɗaiɗai ne, wanda kuma in ba a yi da gaske ba sai a waye gari watakila kusan ko ina abun ya zama ma ruwan dare. Wannan wani mataki ne na a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, wato a ɗauki wani ƙwaƙwaran mataki wanda zai kawo ƙarshen wannan al'amari, ya zama na cewa an daina samun irin wannan, domin idan ana yin matakai irin na da waɗanda ba sa yin wani tasiri, sai ga gowawa wasu sun je sun ƙara yin irin wannan juyin mulki.
Kamar sun sani, gabanin taron, sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun karanto wata sanarwa ta gidan talabijin na ƙasar, suna kashe daga ƙungiyar ta ECOWAS da kuma wasu ƙasashen yamma cewa a shirye suke su kare ƙasarsu daga duk wani kutse daga waje. Don haka abin jira a gani shine kowane ne zai ɗau girma nan da kwanaki 7 masu zuwa tsakanin ƙasashen ƙungiyar ta ECOWAS da kuma sojojin na Nijar. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To Umar Tore, shugaban hukumar ƙungiyar ECOWAS ne ba shugaban ƙungiyar ba kamar yadda na faɗa a labarai, da fatan za a yi mana afuwa. Kuma har yanzu muna kan batun juyin mulkin na Jamhuriyar Nijar, inda wani jerin gwano da ƙungiyoyin farar hula suka tsara don goyon baya ga sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin farar hular ya rikide zuwa tarzoma a ofishin jakadancin Faransa. Masu zanga-zangar sun yi ta rera taken ƙasar Faransa a wurin kafin daga baya su shiga farfasa tagogi da kone-kone. Wannan dai shine karo na biyu da zanga-zangar goyon bayan sojojin ke rikidewa zuwa tarzoma, inda a baya aka kai wa ofishin jam'iyyar PNDS Tarayya hari da ƙone dukiya.
An yi zanga-zangar ne yayin da ƙungiyar ECOWAS ta aika shugaban ƙasar Chadi zuwa Nijar domin tattaunawa da sojojin. Daga Yamai ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Dubun dubatan mutanen da suka amsa kiran ƙungiyoyin fararen hula ɗazun a Yamai kenan, bayan da Majalisar Ceto ta ƙasa ta kira ga al'umma da ta hito ta kare martabarta ta hanyar kawo mata goyon baya game da matakin da ƙungiyar ECOWAS ko yawo ke da niyyar ɗauka. Haka ne yasa da sanyin safiyar yau kenan mutane suka yi tururuwa zuwa dandalin Place Toumo, daga inda suka ɗaga zuwa dandalin tuntuɓar juna. Zanga-zangar da aka watsa kai tsaye a kafar talabijin ta ƙasa, abin da ke zaman karo na farko da hakan ta faru. Masu zanga-zangar sun yi ta rera take na goyon baya ga sojojin da Wagner na ƙasar Rasha. Ta hakan ne kuma suka yi ta rera taken kyama ga ƙasar Faransa da ma ƙungiyar ta ECOWAS ko sai da yawo. Wasu su sun bayyana dalilan da suka kai su ga hitowar suna cewa:
Mu wannan ba mun zo mu yi cakin baki ko mu yi wasa ba ne, bai ba mu dariya. Sai da yawo da kanta ma ita ma haramce mai balle ya ce ma wani magana. Ba mu tsoron sai da yawo, kuma a gaya masa da yawo da Afirka da France ba wanda muna tsoro. In suna so su hito falon falon, muna yi fas da su, kuma muna ga sojawan kar su saurare su, kar su ma kula da su, su saurare 'yan ƙasa. Mu za mu gana abu ne za mu yi.
Shekara 12 wanda Nigeria bai da maganar zance, shekara 12 wanda wa'anda ake so da ake ba kuɗi ƙasa, shekara 12 wanda kuɗin Niger bai ga amfanin 'yan ƙasa. Yau ga mu mun zo mu gwadi, kuma kun gani da kanku, kowa bai tare da wannan iko.
'Yan siyasa na jam'iyyun adawa na daga cikin mutanen da suka fito wajen wannan zanga-zanga.
President Habibu Kana Kadaure. Neman kare Nijar muka zo yi nan wurin. Neman hana wasu ƙasashe su shiga cikin abubuwan da ba su dibin su. Muna gaya ma jama'ar duniya duka gaba ɗaya. Kan ƙungiyoyi na Afirka, kan ƙungiyoyi na yawo, kan France, kan wasu manya-manyan ƙasashen duniya dukkan su gaba ɗaya. Su san cewa mutanen Nijar gaba ɗaya sun hito yau sun ce ba su yarda ba da wannan ko wanda aka kifar da shi ya dawo.
Ko baya ga 'yan siyasar, kuratan sojoji da na 'yan sanda na daga cikin waɗanda suka halarci wannan jerin gwano, abin da shi ma ke zaman karo na farko da aka ga hakan a wannan ƙasa. Masu jerin gwanon sun yi tattaki zuwa ofishin jakadancin ƙasar Faransa, inda suka yi ta kashe-kashe suna toye-toye, har ta kai ga inda dakarun ƙasar ta Faransa da ke wurin suka yi ta harba tiya gas. Sai dai hakan ba ta sa masu zanga-zangar suka daina abin da suke ba, har ta kai ga inda suka fara harbi sama don tarwatsa mutanen. Daga bisani kuma wasu daga cikin mambobin majalisar ceton ƙasar ne suka je wurin suka kwantar da wannan tarzoma. Da hakan ne bayan kammala taron na ECOWAS ko sai dawo da aka yi a Abuja, shugaban ƙasar Chad General Muhammad Idris Deby, wanda ya je taron a matsayin bako na musamman, aka naɗo shi kuma a matsayin manzo na musamman don isarwa sojojin da suka yi juyin mulki da saƙon hukuncin da aka yanke kan ƙasar. Sai dai har lokacin haɗa wannan rahoto ba wata sanarwa da ta fito daga wannan tattaunawa. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Niger.